وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Nan na taɓa ba mu labari na mutum biyu. Ɗaya Aske Muhammad, wanda aka yi sarki ne cin manya na sani cewa surukarsa ba ta da lafiya, sai ta ce a kirawo shi. Da aka ga baya nan sai suka kira wani, da aka kira wani izo, tana kwance a lulluɓe, sai take gaya masa jawabi jawabi, sai ya ce to hajiya, sai ta ce wallahi ba shi ba ne, na tabbatar shi ba zai iya ce mun to hajiya ba, dan ba zai iya faɗa min wannan kalmar ba saboda girmama ni da yake yi. To wannan shine ihtirami, ake girmama ɓangaren iyaye na mace. Sannan ko me suka yi wa mutum na rashin kyautawa, ko zuwa suka ce ta zo ta fito da rana tsaka ta tafi gidansu, ta je ta zauna, su ce ai a ja masa rai a wahalar da shi. To mutumin kirki yana nan da ganin girmansa, domin zai kula da cewa lokacin da ine ma sun bashi. A yanzu ko me za su yi, wannan alherin da suka yi masa na farko ba abin da zai shafe shi. Ita ce ɗabi'ar mutanen kirki masu kunya, saboda haka zai risina musu kuma zai bi su, wannan abin ba zai warware ba a gurinsa. To kunya kenan da kuma ganin girma. Idan ya keta wannan to ya aikata mummuna. To sai kuma takaitawarsa a wajen ba mace haƙƙinta, wanda mai kunya ba zai ba. Na farko shine rashin ciyar da ita, kula da ɗaukar nauyinta, da cinta da shanta da sutura da matsuguninta da kayan kwalliya da dukkan 'yan buƙace-buƙacenta da ɗan abin da za ta ɓatar da abin da ta yi baƙi za ta ɗan basu. Idan ya riƙe hannunsa baya yi, to ya taƙaita a wajen haƙƙin mai ɗakinsa. Mai kunya ba zai yadda wannan abin ya fito daga gurinsa ba. Sannan rashin kamar da ita, ya mai da ita kamammiya, wato ma'anar wannan ya zama da bai watsar da ita ba, duk abin da ake kira rayuwar auratayya yana biya mata buƙata, ya kau da idanta ga buran kowane irin ɗa namiji. In ya ƙi wannan, shi ma bai ba ta haƙƙinta ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala da kansa a wannan sai da ya shiga ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, wanda duk suka yi wa matansu ila'i, Allah ce na ba su wata 4. In ya ce a daina wanka saboda ta, Allah ya ce wata 4. In 4 ta cika to shari'a sai ta shiga kuma. To saboda haka ba a bari. Saboda haka kuma daga cikin rashin ba ta haƙƙinta shine ya bar gida, yi tafiyarsa, sai can asuba ya dinga dawowa, to bai ba matar saƙi ba. Ko kuma ya banda ya tafi wani gari neman kuɗi, ya bar matar kurin a gida, ko ya tafi wata ƙasa tana zaune a gida. Wani ma ran da aka yi buɗe kai zai tafiyarsa, ya tafi wani guri ya zauna, ana ziga shi ana angon ba, ita kuma amarya ya bata a nan. To wannan ba daidai ba ne. In yi haka bai ba matarsa haƙƙi ba, mai kunya ba zai wannan ba. To haka kuma rashin kwantar mata da hankali, wato ta samu nutsuwa. In an shigo gida ya sallama, hankalinta ya kwanta, ya zo fuskan nan tasa tana ɓuna sai ɓuna sai ɓuna sai ba ya zo turbin kama ayan ko masa da manzon mutuwa ba. In yi wannan bai ba ta haƙƙinta ba. Amma ya zo wasai yana fara'a, fuskan nan tasa tana ƙyalli, tana yana fara'a da munna, ya shigo kowa hankalinsa kwance. To ya koyi da Annabi alaihi salam, wanda in ya shigo gida iyalinsa ba sa son ya fita alaihi salam, hatta ya sa aiki yake, zai karɓi nama ya yanka musu alaihi salam, sai tura musu wuta, zuba musu abinci a cikin tukunya, duk yana yin wannan alaihi salam. Mai gida ake son ya zama yana kula da wannan, kuma a hira, a kula a wajen hira da jan hankali. Akwai lokacin da ɗaya daga cikin matansa ta ce da shi, ya Rasulullahi, ya ƙaunata take a zuciyarka? Sai ce kamar sarƙar da ta rikice ba za ta warware ba, haka ƙaunar take. Tun ana zaune wata rana in abin ya ce wata, sai ta ce ya maganar sarƙa, sai ce tana nan kamar yadda take da. Kuma in za su yi magana yakan saurara, in ana ba shi labari har shi zai dinga tunkuɗo labarin.
Da aka yi kaza kuma sai me? Ni fa da ba haka na tsammata ba ce, ai kaza da kaza ne. To wanda kake nuna masa kulawa da abin da yake baka, zai saki jiki ya ci gaba da baka labari. Saboda haka wannan shine wanda ake so mace ta ji cewa a gidan mijinta ya fi gidan da aka haife ta kwanciyar hankali. Wannan shi ake buƙata. Ina jin da azumi nan na taɓa ba mu labari na mutum biyu. Ɗaya Askiya Muhammad, wanda aka yi sarki ne cin manyan sarakunan ƙasashen nan namu na Afirka. Ya zo zai tafi Maka da matarsa, sai da aka shiga cikin tsakiyar sahara da daddare, sai ta ce da sarin sarki ya daɗe, ni fa yau so nake sai na yi wanka a cikin kududdufi. Kurma zan yi, ba ruwa za a ɗibo mata a sarka ta gama kewaye ba, kududdufi za ta shiga swimming pool take so ta yi ninkaya. Hankalinsa ya tashi a cikin sahara da daddare, sai kirawo Farwa, wani babban bawansa Farwa, ya ce Farwa, wance ta ce tana so ta yi wanka a cikin ruwa yau ta yi kurme kuma a sahara. Sai Farwa ya ce albarkacin ɗakin da za ka ziyarta, albarkacin manzon da za ka ziyarta sallallahu Allah ba zai kunyata ka ba. Sai ya fito fili ya shata guri, ya kirawo ba ya ce ku yi ta haƙa. Nan da nan suka yi haka aka samar da ƙaton rami. Shikenan sai sa aka ciro wata irin ciyawa mai kama da budu. Akwai abin da kinsa budu. Ta aka dinga ɗebowa, aka dinga ɗebowa, ana zubawa, ana zubawa, ana zubawa, ana zubawa a ruwa. Shikenan da aka gama zuba sai sa aka kunna wuta. To shi kuma a tsarinsa in ya ji wuta narkewa yake kamar kendir sai ya zama ruwa. Da aka yi wasa wannan sai ya narke. Sai ce a ɗaya bayi guda 300 ko a ɗauko sarkarsa cike da ruwa a juye a ciki. Da aka juye kawai kankace mai wannan kududdufi ya tashi. Da ya huce sai zo ce ran sarki ya daɗe, buƙata ta cika, a ba ta zo. Nan da nan bayi suka taso, aka rakota ta zo ta shiga ruwa ta yi wanka ta yadda take so, sannan ta fita ta ce masa na gode. To wannan mai gida bai nuna takaitawarsa a haƙƙinta ba, ya ba ta haƙƙinta, ya taimake ta, ta ji kwanciyar hankali. To wannan aske kenan. To a cikin sarakunan musulunci na Bani Umayya, su kuma wanda suka yi a Andalus, shi kuma ya auro wata balarabiya ƙauye wacce ta saba tatsar shanu kuma ta saba sai da nono. Sai da ta zo fada katafariya, ana gaisuwa, ana komai da bayi, ana binta ɗu da kayan alfarma. Ranar sai ta rikice masa. Yaya? Ta ce ba abin da nake sha'awa a duniya banda sai da nono, shi nake so. Ko me za ka in ba nonon nan na je na zuba ƙwarya aka kewaye ana sai ba ni ba ka bin ba. Sai ce ba komai. Nan da nan aka samo ƙwarya, aka tanadi nono, aka nemo bayi, aka fidda wato kasuwan nono a cikin gidan sarki, aka fidda wata nahiya aka ce kasuwan nono ce, ita aka bata ƙwaryarta, aka bata kata, sannan aka kawo mata tarde, aka ɗora ƙwarya akai, aka kawo kata aka bata, aka kawo ludayi, sannan bayi kamar 20 su ma aka jera su kamar layin 'yan nono, aka turo bayi da kuma matan masu mulki da na gaban na wato na fada wanda suke na gaban sarki, duk aka turo su kowace da ƙwaryarta da gora da kuɗi, aka zo aka shiga layi. Wannan yana turere ne, ni ba a zuba mun ba na kaza nake so ta zuba wa wannan, ni ba a zuba mun ba na kaza ake so. Ta wuni tana sayarwa, sannan sai hankalin ta kwanta, ce to an gama da wanta, ce shikenan. Sannan ranan ana zaune sai ta ce ita fa akwai wata al'ada da suke ta kwaɓan laka, kwaɓa laka suke irin ta kududdufi, ta kwaɓa a kwaɓa a kwaɓa kamar ne mai kwaɓa ƙasa ike. Nan ma haka yasa aka kawo ƙasar, aka kuma kawo turare aka haɗa da za'afaran, aka ba ta dama, aka turo mata bayi ta kwaɓa ƙasar ta yadda take so. Ta gama san ta koma gida ta yi wanka, ta sako kayan sarauta kuma ta zauna. To kaga wannan ba a takasiri akan ba ta haƙƙinta ba. To mai kunya yana jin nauyi a ce matarsa bai ba ta haƙƙinta ba, ya tauye ta. Wannan ɓangare ɗaya kenan na wato na zamantakewar iyali.